A kwance na same ta a falon, rabin nononta duk a waje, kan nonon ne kaɗai a rufe. Ga cinyoyinta zara-zara, duka ta baje su, iska na hura ta. Na kalle anti, wato matar yayana. Ta kalle ni muka haɗa ido, na kalle Hanan. Ita ko kawai chatting ɗinta take, tana murmushi da waya. Tana ta chatting ɗinta. Sai matar yayan nawa ta ce mata, "Hanan, ki rufe jikinki, ki gyara kwanciyanki mana." Sai na tashi kamar na fita. Dama Hanan ɗin tarko ta yi, ni take so in ci ta saboda a daren jiya mun ɗan yi wasanni da ita, na kakkama mata nono. Take nuna dai kamar bata ji daɗi ba. Irin tana nuna ya haka kai kuma ya haka kaza, ina kakkama ta dai bata gudu ba, bata kuma ƙwace ba. Kawai dai ta tsaya amma ta nuna kamar bata ji daɗi ba. To na riga na san halin mata, ko suna so za su yi kamar basa so. Sai abin ya zama kamar kai ne kake so ka ci su, kake so ka taɓa su, su basa jin daɗi. Bayan da na fita ne, komawa na yi bayan falon na laɓe, ina kallon matan yayan nawa, anti kenan. Ta tashi ta ce, "Ni bari in je, bacci bacci nake ji ni ma. Amma ki gyara kwanciyanki, kar wani ya fito, kar wani ya shigo ya same ki haka." Ta ce to. Ta fita. Tana fita ina ganin sanda ta shiga ɗaki sai na dawo. Ina dawowa kuwa bata ji shigowa na ba, na zo na zauna kusa da ita. Sai na miƙa hannu na taɓa kanta, tana jiyowa ta ganni sai ta yi murmushi ta ce, "A yaushe ka shigo? Ai ban ji shigowar naka ba." Na ce to ni da na ga abin da na gani ai kamar iska na shigo, na ga tarin nono ga kuma zarazaran cinyoyi. Ai na san zan ji daɗi, shi yasa na dawo na zauna a kusa da ita, na ɗora hannuna a kan maranta. Ina ɗan shashafawa a hankali a hankali. Ita kuma ta ci gaba da chatting ɗinta. Da na ga bata damu ba na miƙa hannu na kama nononta guda ɗaya. Sai ta ce bari mana, ta tura hannun nawa. Tura hannun da za ta yi sai nonon gaba ɗaya ya fito. Dama irin rigan nan ne mai laushi ta sa. Irin rigan baccin nan mai laushi. Sai nonon ya fito. Ta ce, "Kaga har ka buɗe mun nono ko?" Sai na ƙara miƙa hannu na riƙo nonon na ce, "A to ai shi yana so a taɓa shi ne a sha shi. Shi yasa ya fito." Ta ce, "To ba za ka sha mun nono ba." Na kwanta gefenta na ɗora mata ƙafa a kan cinyoyin nan nata. Na sa hannayena duka guda biyu na riƙo nonon. Ta ce, "Bari mana, kar ka sa ni cikin wani yanayi, kai ba mijina ba." Na ce, "To ko ni ba mijinki ba ne ai bai hana in ci ki ko?" Ta ce, "Ni ba za ka ci ni ba. Kai dai taɓa iya abin da za ka taɓa ka tsai da mugun yawo." A lokacin da ta faɗi haka burana ta miƙe. Ta yi ƙarfi sosai. Na fito da ɗayan nonon shi ma na sa baki a kansa. Na saɗe mata kan nonon sosai. Bayan da na saɗe mata kan nonon ne, na ci gaba da shashafa ta. Ina shashafa ta a hankali ina kallo wayan tana ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunta saboda yadda sha'awa da daɗi suka ratsa ta. Ta kasa sarrafa kanta. Na miƙa hannuna cikin rigar nata, ai ko sai na ji maran nan nata ta aske, ta mata tas, ta kwashe gashin da ke ciki gaba ɗaya, wurin ya asku. Ba gashi ko ɗaya a maranta. Na shafo ƙofan durin nata, na shafa a hankali a hankali. Ina jin ta sanda take ware ƙafafunta saboda in samu damar wasa da ɗan tsakanta. Na yi wasa da ɗan tsakan da yake cikin durinta sosai da sosai. Na kamo shi na yi wasa da shi, na fara ƙoƙarin soka mata yatsa a cikin durin. Ta ɗaga ƙafanta guda ɗaya, ma'ana ta ɗan tanƙware ƙafanta, ta ƙara ware ƙafan. Na samu damar na soka yatsuna guda biyu a cikin durin. Idan na soka, na soka sai in kamo ɗan tsakan ina murzawa. Duk a wannan lokacin fa bakina yana saɗe mata kan nononta. Ɗayan kuma na riƙe kan nonon sai matsa shi nake a hankali. Ita kuma chatting ɗin da take yi wayar ta faɗi domin ba za ta iya ci gaba ba. Haka ta sallama min jikinta ina ta sarrafa ta, sarrafa ta nake yi. Ina sarrafa ta, ina sarrafa ta. Can ta fara nishi sama sama irin alamun lokacin da ya kamata a ci ta yayi. Ta ware ƙafafunta sosai yadda zan samu damar shiganta. Dama na riga na ɗora mata ƙafata guda ɗaya. Na sassauta wandona na fito da kan burana.
Na fito da kan burana, na dangwale ruwan durinta na shafa a jikin burana. Na shafa sosai. Ina dangwalo ruwan duri ina shafa a jikin burana, burana ta ƙara miƙewa sosai. Sannan na hau kanta na kwanta a kanta. Ta ce karkaci ni, karkaci ni, karkaci ni. Na san duk ƙarya ne. Na kama kan burana ko na luma mata a cikin durin. Ina luma mata ta wani matse ni ta rungume ni. Ta ce sai da ka soka mun bura. Ina cewa karkaci ne shine ka soka mun bura. Na ce ke da Allah ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu fa, ba wani abu zan miki ba. Kawai dai za mu ɗan sarara ne ni da ke mu fita cikin yanayin damuwan da muke ciki. A haka na dinga zaro burana ina soka mata, ita kuma ta wani rungume ni da ƙarfi sai kuka take yi. Ta kawo bakinta kusa da kunne na tana wayyo daɗi, wayyo daɗi, wayyo daɗi. Dan Allah wayyo ka cire, ka cire, bana so, bana so take faɗa. Amma na riga na san ƙarya take yi. Domin yadda ta rungume ni, ta matse ni da ƙirjinta da nawa ta haɗa ta matse ta rungume ni, ta kawo kunnenta kusa da bakina take magana. Kai ka san cewa idan na cire mata bura a lokacin, rigima ma za mu yi da ita saboda daɗi ya riga ya gama ratsa ta. Duk wasu halaye da ɗabi'u da ake nunawa idan mace ta kamu da sha'awa kuma durinta ya ɗauki wuta, yarinyar nan hanan ta nuna. Haka na ci ta, na ci ta, na ci ta can da ta kawo ta ce wayyo zan kawo, zan kawo, wayyo zan kawo, na kawo, na kawo take faɗan na kawo, na kawo. Na ce to ni ma na ci gaba da soka mata. Tana dan Allah ka cire, ka cire, wallahi na kawo, ka cire, ka cire, dan Allah ka cire mun, ka cire ka bar ni haka. Amma ina ko sauraron ta ban yi ba. Mahaukaci ne ni. Kin kawo ni ma ina tsaka da jin daɗi. Na ji burana yanayinta ya canja, ina gab da kawowa zan cire bura a cikin durinki ai ba zai yi ba. Sai dai ki haƙuri. Haka kuwa na dinga soka mata. Ina cin ta tana matse ni tana wayyo ka cire, wayyo ka cire, wayyo ka cire, dan Allah ka cire ka bar ni haka. Na ce maka na kawo. Tana cikin wannan kukan. Zan ƙara kawowa, zan ƙara kawowa, zan ƙara kawowa ta faɗa. Ai kuwa a lokaci ɗaya da ni da ita muka kawo a daidai. Na kawo ita ma ta kawo, ta wani ture ni da ƙarfi. Ta mirgina gefe ta kifa. Nononta yana ƙasa, ɗuwawunta ma suka yi sama. Yayin da ni kuma na kwanta na miƙe ƙafana guda ɗaya sama sannan na lanƙwasa ta ga burana kana gani ta ga ta doguwa dama ga tsawo ga kauri. Ta wani kwanta a gefen cinya na sai ɗigar ruwa take ɗis, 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 ɗis. Alamun nima yanzu fa buƙata ta biya tun da dai na kawo, na ci duri mai daɗi ko ba komai daga yau za mu ci gaba da cin gindi ni da ita ba ɗaga ƙafa. Haka muka kwanta a wurin ni da ita. Ni dai ba cire wando na yi ba. Wando na na jikina amma na sassauta shi har wurin ɗuwawuna, burana ne a waje. Riga na kuma irin mai maɓallan ne ta gaba. Na ɓalle ga ƙirjina da gashin ƙirjina duk kana gani, ga kuma tarin gashin marana wato gashin gindina sun yi buzu buzu. Yayin da ita kuma gaba ɗaya in ban da kanta babu inda ke da gashi. Ta aske ko'ina daga hammatanta har ko'ina har maranta ba gashi ko'ina. Na ƙare mata kallo na miƙa hannu na shafa ɗuwawun nata. Na ce duniya daɗi, mata daɗi.